Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, da fatan kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya, ya kuma azumin Ramadan. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana kuma ya sa mu cikin waɗanda zai gafarta musu zunubansu. ‘Yan uwa masu albarka, wannan bidiyon abu na farko ta'aziyya ne zuwa ga ‘yan uwanmu na wato jihar Tawa game da abin da ya faru jiya 18 ga wannan wata na wani yaro da aka kama aka yi kidnapping ɗin shi, aka ce a kawo miliyan 5. Daga ƙarshe dai hukuma ta gano waɗanda suka yi, kuma sai ya zamanto sun kashe yaron, sun kaɗa shi cikin rijiya. To muna ta'aziyya ga 'yan uwanmu na Tawa da dukkanin 'yan uwanmu na ƙasa, da kuma ta'aziyya na sojojinmu da suka rasa rayukansu a Diffa. Kuma muna taya 'yan uwa murna na game da irin 'yan ta'adda da suka shigo da mummunan manufa tasu, kuma aka samu sojoji suka kama su. Allah ya ƙara taimaka musu. To 'yan uwa, ina jajanta mana game da wannan abin da ya faru a Diffa da kuma abin da ya faru a Tawa. Abin da ya faru a Tawa abu ne mai ban mamaki kuma mai ban tausayi, musamman in ka ga bidiyon waɗanda suka kama yaron. Subhanallah, matasa ne yara ƙanana, kuma ga su 'yan gari, har ma ana so a tabbatar da cewa sun taɓa yi ma mahaifin yaron aiki. A taƙaice dai sun iya fahimtar cewa yaron ya gane su, kuma ko da sun karɓi kuɗin yaron zai iya tona musu asiri, sai suka kashe shi. To kun ga wannan abun baƙin ciki ne, abun jin haushi, a ce 'yan uwa matasa ire-iren mu, masu irin shekarun mu ko waɗanda ma ba su kai shekarun mu ba, yara ƙanana suna kallon abu ta bidiyo, suna jin labarin shi, wasu ƙasashe sun fara ɗauko shi suna gwadawa cikin ƙasar mu, wanda wannan shine karo na farko a ɗauki mutum a ce a kawo kuɗi a dai ƙasar mu Nijar. A labari da muke ji, wannan shine na farko, ba mu taɓa ji ba, mu taɓa gani ba sai a wannan karon. To kirana na farko ga hukuma ne, ku yi ƙoƙari yanda ake cewa sojojin Nijar sojoji ne masu jajircewa, masu ƙarfi, masu ƙoƙari, waɗanda muna so a Afirka gaba ɗaya ce babu irin ku. Ku yi ƙoƙari wannan ya zamanto na farko na ƙarshe. Ku yi ƙoƙarin da ba za ku sake bari irin wannan ya faru ba. Sojojinmu, jandarmu, police, guard da sauransu, duk waɗanda suke da mataki, duk waɗanda suke da wato wata gudunmuwa da ya kamata a ce sun ba da a cikin an kawo ƙarshen irin wannan, muna kira gare ku, ku yi ƙoƙari wannan ya zamanto na farko a matsayinmu na 'yan ƙasa waɗanda muke so mu ba ku goyon baya da gudunmuwanmu, ya zamanto wato ƙasa ta samu zaman lafiya, an samu dukkanin abin da ake so, ya zamanto ko gobe ko jibi a tarihance ya zamanto a zamaninku ne, a lokacinku ne aka yi gwagwarmaya, aka yi ƙoƙarin da aka samo ma ƙasar Nijar zaman lafiya, aka yi ƙoƙarin da aka samo ma ƙasa 'yanci. A zamaninku ne, ko kuna raye ko babu ku, za a ambace ku kuma a yi muku addu'a ta gari cewa ku kuka yi wannan ƙoƙarin. To duk wanda yake da ƙoƙarin da zai iya yi, ya yi nashi ƙoƙari. 'Yan ƙasa dai sun ba ku goyon baya a ciki da waje, a social media, a aikace, a kowane lungu da saƙo 'yan ƙasa suna ba ku goyon baya. To ku kuma muna ganin kuna iya ƙoƙarin da Allah ya sa za ku iya yi, to ku ƙara dagewa da jajircewa, Allah ya ƙara taimaka muku irin waɗannan abubuwan su zamanto na farko na ƙarshe. Kira na biyu shine ga 'yan uwana matasa, wallahi mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu yi ƙoƙari mu samu ɗan aikin da za mu yi, mu riƙa samun abin da za mu ci, mu rufa ma kanmu asiri. Irin waɗannan abubuwan ba mahita ba ne, mu raba kanmu da su. Ko wane ne kai ɗan uwa, ka tuna cewa kana da mahaifi, kana da mahaifiya, kana da ya, kana da ƙauna, wataƙila kana da mata tana da 'yan uwa, wataƙila kuma haihuwa za ka yi kai ma ka samu yara. Da a ce wannan abun zai zo ya faru ga naka, ba za ka ji daɗi ba. Ya za ka ji idan a ce naka ne aka kama aka ce ka kawo kuɗi, kuma ya zamanto babu wannan kuɗin? Ba za ka yi tunanin abin zai iya faruwa da mahaifinka ko mahaifiyarka ko wani ɗan uwanka, kuma ya zamanto ku matasa masu jini a jika waɗanda ya kamata su tashi su yi aiki tuƙuru su samu abin da za su ci su sha, su taimaki iyayensu, su taimaki addini, su taimaki ƙasarsu, su suke komawa suna yin abin da zai ciyar da ƙasa baya. Su suke komawa suna ɗauko wani abu wanda babu shi cikin ƙasa suna shigowa da shi. Wannan wani irin ci baya ne? Fi sabilillahi matasa, ku yi ma kanku faɗa. Ku tsaya ku nemi aikin da za ku yi, ku raba kanku da irin waɗannan ɗabi'u. Kana iya zamantowa sanadin abu ya zo ya faru, tarihi ya rubuta kai ne har a ƙiyama, kuma kai ka fara kawowa. Manzo Allah kuma ya tabbatar da cewa wato man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha. Duk wanda zai zo ya kidnapper ya kama wani ya ce a kawo kuɗi a nan Nijar, zai zamanto kuna da sakamako, kamar yadda manzo Allah ya ce ɗan Annabi Adam farko wanda ya fara kisa, wato Ƙabila kenan, har a ƙiyama ta tashi duk wanda aka kashe yana da sakamako.
To ku yi ƙoƙari ku zamanto dalili na zuwa da wani aiki mai kyau. Kuna hita ƙasashen waje kuna gani, in kuka ga wani ci gaba da babu ƙasar ku, ku ɗauko ku kawo, ba wai ku ɗauko wani bala'i ba ku kawo ma ƙasar ku. Don Allah matasa, mu dawo cikin hayyacinmu, mu maido tunaninmu ya zamanto na mutanen kirki. Ka yi ƙoƙarin abun da zai kawo maka ci gaba a rayuwa ya kawo ma 'yan uwanka. Ka yi ƙoƙarin aikata abun da zai kawo maka addininka ci gaba. Ka yi ƙoƙarin aikata abun da ko ba ka raye za a maka kyakkyawan ambato. Yanzu don Allah wannan abun da kuka yi, me kuka amfana da shi? Ga shi dai kun ja ma kanku bala'i, kun kashe ɗan uwanku, kun rusa rayuwarku, kun ja ma iyayenku zagi, babu wani abu wanda ya muku saura yanzu. Komi kun lalata ta wannan abun da kuka yi kuma ba ku samu kuɗin ba. To me kenan kuka yi? Don haka da waɗanda ma suka shiga wata hanya ta sata ko ta ta'addanci ko ta cutar da mutane ko ta ɗaukar labari suna ba 'yan ta'adda, wallahi mu ji tsoron Allah, mu sani cewa yau ko gobe za mu iya mutuwa. Kuma in ka mutu a mummunan hanya, in wani ya cuce ka, wani ya zalunce ka, kar ka ce za ka rama ga wanda shi ba shi ya cuce ka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya baka damar ka rama ga wanda ya cuce ka. In aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi, amma ya ce wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. In aka zalunce ku, aka cutar da ku, aka yi muku uquba, kuna da damar da za ku rama ga wanda ya muku uquba da kwatankwacin wannan. Amma Allah ya ce da kun yi haƙuri da shi ne alkhairi ga waɗanda suka yi haƙuri. Saboda haka in ma cutanka aka yi, to ka yi haƙuri, ya yi a ce kai ma ka tai ka cuci wani, musamman a ce in za ka yi cutar ka rasa wanda za ka cuta sai wanda bai da laifi. Da haka ‘yan uwa, wannan ba hanya ba ce, ba tsira ba ce muka ɗauko ma kanmu. Mu farka, lokaci ne, muna da dama, muna da jini a jika da za mu iya yin aiki wanda za mu rufa ma kanmu asiri, mu zamanto abun alfahari ga al'ummarmu, ga iyayenmu, ga ƙasarmu, ga addininmu. Ba wai mu zamanto waɗanda za mu ja ma kanmu walaƙanci da zagi da wato ɓannan suna ba ga abun da kuma an zo daga ƙarshe ba a samu abun da ake so ba, kuma daga ƙarshe za ku iya mutuwa. Dan mu inda shawarar mu za a ɗauka, kashe ku ne ya kamata a yi.